Jagoran Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sulhu da ake yi da 'yan bindiga a jihar Katsina ne yake haifar da hare-hare a jihar Kano. Turƙashi, ku gyara zama domin ku ji abubuwan da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi dangane da wannan batu. Muna roƙonku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce sulhu da ake yi da 'yan bindiga da wasu al'ummomin jihar Katsina ne yake janyo samun hare-hare a wasu yankunan jihar Kano. Yayin da yake jawabi a gurin taron yaya ɗalibai na jami'ar Skyline da ke jihar Kano, Sanata Kwankwaso ya ce gwamnatin tarayya ce ya kamata ta yi sulhu, ba ƙaramar hukuma ba. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce 'yan bindiga na shiga Kano daga Katsina su kashe mutane bayan sulhu a wasu ƙananan hukumomi. Babu laifi sulhu, amma dole gwamnatin tarayya ta sa baki. Babu ma'ana ƙaramar hukuma ɗaya ta ɗauki mataki ita kaɗai, dole gwamnatin tarayya ta sa baki, in ji shi. Kwankwaso ya kuma yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara mayar da hankali akan matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Dole shugaban ƙasa ya nuna jajircewa a matsayin babban kwamandan hafsoshin tsaro. Kamar yadda kuka sani, jihohin Katsina, wasu daga cikin al'ummomin yankunan suna yin sulhu da 'yan bindiga. Hakan yasa ake zargin suna kwararowa zuwa jihar Kano. Muna fata Allah kawo mana zaman lafiya. Abin da Wike ya yi wa soja a Abuja raini ne ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, in ji tsohon babban hafsan tsaro. Turƙashi, ku gyara zama domin ku ji abubuwan da ya faɗi ga Wike. Sannan kuma muna roƙon ku ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku. Lucky Irabor, tsohon shugaban hafsan tsaro CDS, ya soki ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike kan yadda ya yi mu'amala da wani jami'in soji, Lieutenant AM Yarima, a rikicin da ya faru a baya-bayan nan. Irabor ya ce ambatar kalmar wawa ga jami'in sojan ya tauye mutuncin rundunar soja da ikon da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora mata. Tsohon babban hafsan tsaron ya ƙara da cewa duk da cewa ana muhawara kan ikon mallakar fili, abin da ya fi muhimmanci shine kiyaye mutuncin rantsuwar aiki da alamar kayan soji. Ya kuma buƙaci kafofin watsa labarai su taimaka wajen wayar da kan jama'a game da muhimmancin rantsuwar aiki da darajar kayan soji, musamman ga matasa. Irabor ya riƙe muƙamin CDS daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2023 a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuka sani, dambarwa ta taso tsakanin ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike da kuma wani soja, yayin da Wike ya je, wato yake son ya je ga wani fili, amma sojan ya ce an bashi umarni. Hakan ya tayar da tarzoma, wanda hakan ya tayar da ƙura a Najeriya. Me za ku ce dangane da wannan batu?